Wasallam, sannan ta cutar da iyalan gidan manzon Allah da 'ya'yansa. Yaushe za a kira wannan sayyida? Ya ce to sun rinka farfaganda a duniya, sai mutanen duniya sun gane asalin Aisha da munafurcinta da fajircinta da ta'addancinta, yadda duk mutanen duniya za su ci gaba da la'antarta da tsine mata albarka. Wannan maganar da malamin shi'an yake faɗa, ashe ma ga wakilansa a nan Najeriya. Shi yasa kai idan baka sani ba, yayin da aka nuno shi yana jawabi yana cewa an ce muna zagin sahabbai, muna zagin iyalan manzon Allah, to ku zo mu da ku mu haɗu mu tsine wa duk mai zagin sahabban annabi. Aka yi kabbara. Ku zo mu da ku mu haɗu mu tsine wa dukkan mai zagin iyalan annabi. Aka yi kabbara. To kai idan baka san da sisa ta 'yan shi'a ba, shi bai ɗauki sayyidina Abubakar sahabin annabi ba ne, shi bai ɗauki Umar sahabin annabi ba ne, shi bai yadda Usman sahabin annabi ba ne, shi bai yadda Abu Huraira sahabin annabi ba ne, shi bai yadda Mugira ibn Shu'ba sahabin annabi ba ne, shi bai yadda Abu Sufyan sahabin annabi ba ne, shi bai yadda Hafsa iyalin manzon Allah bace, shi bai yadda Aisha iyalin manzon Allah bace. Saboda haka shi idan ya ce a tsinewa mai zagin sahabbai dan ya zagi sayyidina Abubakar da Umar, shi bai shigo ciki ba, dan a wajensa waɗannan ba sahabbai ba ne. Kai kuma idan an ɗauke ka sakarai sai ka ce to ai an ce ana zagin sahabbai, ga gaskiya ta bayyana, shi da kansa ya hito, shi da kanshi. To abin da wannan yake nunawa, waɗannan sahabbai guda huɗu akwai buƙatar mu yi magana a kansu. Akwai buƙatar mu yi me? Mu yi magana a kansu. Amma kamin nan, menene gaskiyar maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guba aka bashi ya sha, kuma ita ce ta yi sanadiyar ajalinsa? Me gaskiyar wannan magana? Wannan magana gaskiya ce, tana nan a rubuce a cikin littafin Ahlus Sunna. Amma yaushe aka bashi gubar ya sha, kuma a ina aka bashi gubar ya sha? An bashi wannan guba ne a Khaibar. Me yasa aka bashi wannan guba a Khaibar? Wata Bayahudiya ita ta tambayi menene abincin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi buƙata. Sai aka ce ya fi son naman karfata na akuya. Sai ta yanka akuya, ta yi farfesun karfata, sai ta kawo guba ta sa a ciki, sai ta aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci naman, wasu daga cikin sahabbai sun ci naman, nan take kuma wannan guba ta tashi. Amma Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, guba bata kashe shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura aka je aka zo da wannan Bayahudiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa kika sa guba abinci kika aiko mu? Ta ce ka cika duniya da cewa kai annabin Allah ne, wannan yasa na ce bari na gwada ka, na sa guba a abinci na kawo maka ka ci. Idan kai annabin Allah ne, Allah zai kare ka, ba za ka mutu ba. Idan kai annabin ƙarya ne, to za ka mutu murus, kowa ya huta. Ta ce wannan shine dalilin da yasa na sanya maka wannan guba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya a sanadiyar wannan guba da aka sa masa abinci ya ci, amma Allah ya ba shi sauƙi, sai dai wannan guba tana taso masa lokaci bayan lokaci. Yayin da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo, domin Allah ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, ya haɗa masa darajar annabtaka da darajar shahada, kamar yadda muke fata ya haɗa wa Muhammad Awwal Albani darajar da'awa zuwa ga sunna da darajar shahada, wanda waɗannan duka manya-manyan darajoji ne guda biyu. Domin Allah ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan darajoji guda biyu, sai ya zama wannan guba ta taso wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rashin lafiyar da yake fama da ita, wannan guba ta taimaka a wajen ajalinsa. Wannan akwai shi a rubuce a cikin littafin malaman sunna. Amma 'yan shi'a baƙaƙen maguzawa, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ai danne shi sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka yi, aka ɗura masa guba ya sha gubar ya mutu. Saboda haka su suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai menene dalilin da yasa Suke tsanar wayannan mutanen guda huɗu. Duk wanda yake ganin abin da ya faru sati huɗu da satin da ya wuce a duk duniyar Shi'a, idan kana kallon gidajen talabijin irin su Al'anwar, an yi magana akan wato tunawa da mutuwar wato Alkazim, wanda suke masa laƙabi da sahibu sajadati tsawila, Musa ibn Ja'far, wato tunawa da mutuwarsa. Kun ji taron da aka yi, cincirido da aka yi akan wannan gada a Baghdad, inda a nan aka yi jana'izarsa. Wannan ya sa duka ƙasashen duniya sun yi bukukuwa na baƙin kaya da yawo da makara, cewa an ɗauko gawarsa ne, da kuma tsinuwa da la'anta akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine suka yi baje kolinsa a duniya. Hatta nan ai wannan addu'ar ta Allahumma al'anil awwal wasani wasalis, a nan ma Zaria ana wannan addu'ar ko ba a yin ta? Ni na gani da idona. Ya Allah ka tsine wa na ɗaya da na biyu da na uku. A wajen su wane ne na ɗaya? Shine kalifan farko Sayyidina Abubakar. Wane ne na biyu? Sayyidina Umar. Wane ne na uku? Sayyidina Usman. Amma duk da haka ana da'awar ba a zagin sahabbai, saboda su a wajen su waɗannan dan ka tsine musu baka zagi sahabbai ba, su ba sa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. Kuna jin maganar da wani bakin ɗan Shi'a shi kuma ya fito yana faɗa, yake cewa Sharon, shugaban ƙasar Isra'ila, yana da kare. To karen Sharon, ba ma Sharon ɗin ba, karen Sharon ɗin ya fi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar daraja. Sai ya ci gaba da cewa, a saurara, bayan ya ce karen Sharon ya fi Sayyidina Abubakar daraja, sai ya ce shi kuma Sayyidina Umar shaidan yana sa masa yatsa cikin dubura. Haka Aisha shaidan yana sa mata yatsa, yatsan kuma a sababa manuniya a cikin farjinta. Ya ce to duk mutumin da kuma shaidan ke sa masa yatsa a cikin dubura, in namiji ne to zai zama ɗan luwaɗi, idan mace ce za ta zama mazinaciya. Ya ce wannan shi ya jawo Aisha ta zama mazinaciya, sannan Sayyidina Umar shi kuma ya zama ɗan luwaɗi. Sai suka ce shi Sayyidina Umar akwai wani ciwo da yake da shi, shi wannan ciwon idan ya taso masa la yushfihi illa ma'ur rijal, ba yadda za a iya samu sauƙi sai an yi luwaɗi da shi ko ya yi luwaɗi da wani, shi ne kaɗai zai iya sa wannan ciwon ya samu sauƙi. Wai haka sai na Umar radiyallahu anhu yake ainihin wato rayuwa. Wannan shi zai nuna maka zurfin gaba da waɗannan suke da shi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun ban mamaki kuma sai gashi ashe waɗannan namu a cikin gida irin wannan baƙar gaban ma suna da ita har da ƙari, amma kan irin gabar da waɗancan baƙaƙen maguzawan suke da ita. To kenan wannan ya nuna cewa maluman sunna aiki ne a gabanku jajawur da dole ku zagaye duniya, ku zagaye ƙasa, ku shiga ƙauyuka, lungu da saƙo, ku zagaya ko'ina, ku tabbatar da cewa kun kare darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun kare ƙimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun kare darajar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da ake ta ɗaukan mataki kenan. Kuma ni na sani baka cin mutuncin wa'annan magabata, Allah ya bakka ka zauna lafiya, Allah sai ya haɗa ka da bala'i tun daga nan duniya kamin a je kabari. To ku saurara, wai shin wane ne Sayyidina Abubakar radiyallahu an? Sayyidina Abubakar radiyallahu an, duk maluman duniya sun yi ittifaki, idan ka ce baka yi da sahabi manzon Allah ba ne, ka zama arne. Idan ka ce Sayyidina Abubakar ba sahabi ba ne, ka zama me? Arne. Arne ma not original, not photostat copy. Arnan ma ka zama arne original. Me ya kawo wannan? Saboda shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Qur'ani mai girma ne da kansa ya ce shi sahabi ne. Suratul Tauba, illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
And then what happened?
فأنزل الله سكينته على رسوله وأيده بجنود لم تروها.
فأنزل الله سكينته عليه.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
وأيده.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allah madaukin sarki yana magana a Qur'ani mai girma, yana ƙalubalantar mutanen duniya gaba ɗayansu tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce illa tansuruhu, idan ba ku taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, idan ba ku taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba lokacin da yake da rai, idan ba ku taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bayan rasuwarsa, ya ku bayin Allah, idan ba ku taimaki sunnar Manzon Allah ba, ya ku mutanen Zazzau, idan ba ku taimaki sunnar Manzon Allah ba, ya ku Zazzagawa mutanen Zaria, idan ba ku taimaki sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ya ku mutanen Najeriya, idan ba ku taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya ku sarakunan Najeriya, idan ba ku taimaki sunna ba, ya ku 'yan siyasar Najeriya, in ba ku taimaki sunna ba, ya ku 'yan bokon Najeriya, idan ba ku taimaki sunna ba. Mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Allah ka saka masa da alkhairi. Mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka sa wa zuri'arsa albarka. Allah ka ƙara tabbatar da shi akan sunna. Ya ce Najeriya tun zamanin Shehu Ɗan Fodiyo ƙasa ce da an gaji sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Najeriya ba ƙasar zagin sahabbai ba ce. Najeriya ba ƙasar zagin sahabbai ba ce. Ba ƙasar zagin iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. Najeriya ƙasa ce ta sunna, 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 sunna. Allah ya ce illa tansuruhu, idan ba ku taimake shi ba to ku saurara ku ji, faqad nasarahu Allah, haƙiƙa Allah ya taimake shi, haƙiƙa Allah ya ba shi gudunmuwa, haƙiƙa Allah ya ba shi agaji. Faqad nasarahu Allah when, yaushe? Allah ya ce iz akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fidda shi, yayin da kafirai suka kore shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, Allah ya ce thaniya ithnaini, yana na biyun mutane guda biyu. Akwai mutane guda biyu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na biyu. Domin wa ake magana a kansa? Ana magana shi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Illa tansuruhu, idan ba ku taimake shi ba, shiwa ba ku an samu ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqad nasarahu Allah, nasarahu, haƙiƙa Allah ya taimake shi, shiwa iz akrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fidda shi, shiwa sani yasnaini, yayin da shine na biyun mutane guda biyu, mutanen su biyu ne kuma shi shine na biyu. Wane ne shi shine na biyu? Annabi Muhammad. To wane ne na ɗayan? Waye na ɗaya? Waye na ɗayan? Waye na ɗayan? Khumaini ne? Ayatullahi Khamenei? Ɗabarisi? Ɗusi? Ba ku an samu ba. Nasiru Duni Dusi? Kulaini? Ibnul Alkami? Wali na Ulbaro? Kai ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wane ne na ɗayan? Kai ku ji wata irin girmamawa, ku ji wani irin usulubi da Ƙur'ani. Ƙur'ani sai ya ce annabi na biyu, Abubakar na ɗaya. Ina jin ba ku gane ayar ba?
Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru thaniya sunaini. Wane ne thaniya sunaini? To wane ne al'awwal ne? Banda sayyidina Abubakar duk duniya ba wanda Allah ya taba irin wannan gabatarwa. Idan kuma a kai shi ina bin ku bashin aya daga Qur'ani mai girma daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Ko bayan na mutu in kun gano ayar ku je bakin kabari na ku karanta mu. A saurara ga tambaya. Limaza quddima Abu Bakar radiyallahu anhu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-aya al-karima? Menene hikima da ta sa Allah ya maida Abubakar na ɗaya ya ce annabi ne na biyu, saniya sunaini annabi shine na biyu, mutane biyu, ya ba sayyidina Abubakar shi shine na ɗaya? Menene hikima? Menene dalili a harkar hijira? Me yasa a matsalar hijira sai Allah ya fara gabatar da sayyidina Abubakar radiyallahu an? Kun san dalili? Ku saurara ku ji. Yayin da aka zo ana hijira, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi yake zuwa ce ya Rasulullah, yaushe za mu hijira kan? Yaushe za mu hijira? Manzon Allah ya ce sai Ubangiji ya ba mu izini. Allah bai ba mu izini ba tukunna. Ya dawo ya ce ya Rasulullah, magana hijira, yaushe za mu hijira? Mu bar garin kafirai mu koma garin musulunci. Manzon Allah ya ce sai Ubangiji ya bani izini tukunna. Wane ne yake ta faman bibiya da bin diddiki da ƙoƙarin ya za ya hijira? Sai na Abubakar. Dalili na farko kenan da aka kaddamar da shi. Kamin a ba da izinin, sai na Abubakar radiyallahu anhu sai da ya je so raƙuma guda uku. Ya ce hijiran nan idan Allah ya ba da izini muna da buƙatar raƙuma. Raƙumi ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ni. To ai ba mu san hanya ba, dole za mu nemi ɗan rakiya. Sai ya sake ƙaro raƙumi ɗaya. Yanzu raƙuman sun zama guda nawa? Guda uku domin yin hijira. Wa ya fara yi wa hijira preparation? Annabi ya fara preparation ko sayyidina Abubakar? Shi yasa aka ce wa annabi sani ya sunaini. Bayan ya sayo wayannan raƙuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shirin da sayyidina Abubakar yake yi ba. Sayyidina Abubakar sai ya fara sa aka fara ba raƙuman training domin su iya ɗaukar lokaci mai tsawo ba su sha ruwa ba, don ya san tafiya za a yi a ratsa daji. Idan ba su samu training ba suna iya kasarewa akan hanya. Bayan ya gama wannan shirin sai ya ƙara yin tunani, to ai idan muka hijira mutanen Makka za su bi baya domin su dawo da mu, dole za mu yi tunanin ina ya kamata mu fake. A wannan lokacin ne kogon da za su fake ya fara zuwa kwakwalwarsa. To idan muka shiga cikin wannan kogo, watakila mai kwana ɗaya ko biyu ko uku, ya za mu samu abinci muna kogon? Sai shi a sha akwai buƙatar in tana da mai kai mana abinci. Sai ya tana da wanda zai rinka ɗaukan abinci yana kai musu. Ƴarsa Asma za ta da ɗaƙaini. Gyalar da ta kama ta yaga, ta ɗaura, ta yaga ɗayan, sai ta rataye kula ta abinci ta kama hanyar daji. Ya ba ta training ga yadda za ta yi. Ya tana da ɗan rakiya wanda za a biya shi kuɗin ƙwadago, kuma ya tana da kuɗin da za a biya shi. To ba nan matsalar take ba. Balarabin jahiliya yana da ƙwaƙwalwar bala'i. Very sharp, very talented. Balarabe ne zai tsinci dabino, ƙwallon dabino a ƙasa, in ya kalli ƙwallon dabino zai iya gane dabinon na Madina ne ko na Makka ko na Ɗaif. Ƙwallon dabino zai kalla sai ya gane dabino ina ne. Balarabe ne zai iya ganin takun kafa, ya ƙura wa takun kafar ya ce to wannan takun kafan Malam Tanko ne, duk yadda aka yi bi tana. Ya ce to mai kai mana abincin nan ana iya gane takun kafar. Ƙarshe a biyo sawun takun kafar a iya gane inda muke. To dole a sake wani sabon shiri. Ya za mu yi mu ɓadda sawu? Sai kuma ya sake tana da mai kiwon tumaki, wadda in mai kai abinci ta kai ta dawo, shi kuma sai ya bi sawun da tumaki, sai kafafun tumaki sai sannan shi mai kiwon tumakin idan ya zagaya ta can bakin kogo ya ce kaga riba biyu, ya batar da sawu, sannan kuma sai ya dan tatsa mana madara kuma sai ya dan miƙa mana. Duk wake wannan shirin ya kamata a gabatar da shi saboda adalci na Qur'ani ko bai kamata ba? Shi yasa shi annabi sai aka ce saniya sunaini. Randa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Sayyidina Umar ya sallama waqtu zahira, aka ce ga sayyidina manzon Allah ya zo gidanka ya kai Abubakar, shi yake sallama, yana zabura yana miƙewa ya ce Allahu akbar. Ya ce wannan lokaci ne da annabi bai saba kawo mana ziyara ba.
Duk yadda aka yi, in Allah ya da yau Allah ya ba da izinin mai hijira a yau ɗin nan. Yana fitowa, manzon Allah abin da ya fara faɗa masa shine Allah ya ba mu dama mai hijira, kuma duk duniya kai na zaɓa, kai zaka raka ni. Duk duniya kai na zaɓa, kai zaka raka ni. Yana faɗin wannan magana sai na Abubakar ya ce Allahu akbar, ai na riga na gama shirya Rasulullah. Ya ce kaga raƙuma ga su nan an gama musu training, na samu mai raka mu akan hanya zan biya shi, ga inda za mu fara fakewa, ga mai kai abinci, ga ɗan ɓadda sawu, ga ga ga. Shi yasa Shehu Malami Shaƙiɗi ya ce wannan ita ce hikima, wannan ita ce hikima da ta sa a wajen hijira annabi sai Allah ya kira shi da shine na biyu, ba a ce shine na ɗaya ba. Kun san wani abin da zai ba ku shawa? Da aka kamo hanya a wannan hijira, kun san aikin Sayyidina Abubakar? Sayyidina Abubakar shine abokin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine special advisor, shine special assistant, shine chief protocol, shine chief security, shine chief detail, shine CSO. Duk wani aikin da ka san ana yi wa shugaba yanzu shi kadai yake yi. Idan suna tafiya sai gashi yana zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ga kawai ya zaburo ya wuce gabansa, sai ya ga ya zabura ya koma baya, sai ya ga yayi dama, ya ga yayi hagu. Manzon Allah ya ce ya kai Abubakar, ya kake ta kewaya ni haka? Ya ce ya Rasulullah, sai ina gaba sai in yi tunanin ga arna nan sun bullo ta baya za su sare ka da takobi ko soke ka da mashi, sai in yi tsalle in koma baya da an kawo sarar takobin ya same ni kai ka tsira. Idan ina baya sai in yi tunanin ga sunan su yi kwantan bauna a gaba za su kawo makami, sai in yi zumbur in koma gaba ya Rasulullah, ƙara in mutu kai ka tsira, domin rayuwarka ta fitawa amfani ya Rasulullah. Wannan shine wanda yan shi'a ke tsinewa. Da Allah barin tambaye ku, idan yana son kashe manzon Allah ba zai kashe shi ba a ranar? Wannan in yana so ya kashe annabi zai iya kashe shi a ranar ko ba zai kashe shi ba? Wa ya ceci annabin, wa ya tseratar da rayuwar annabi cikin taimakon Allah? Da aka je wajen dutse aka hau za a shiga dutse, ya ce ya Rasulallah kar ka shiga, jira an fara shiga. Ya ce saboda me? Ya ce ba mu san me ke ciki ba, in akwai wani abin kisa a ciki ya kashe ni kai ka tsira. Manzon Allah ya tsaya waje, shi kuma ya kaga. Wa ya fara shiga dutsen, sai da Abubakar ko annabi? Daga nan wa ya zo na biyu? Saniya Sinaini. Da ya shiga cikin kogo, ramuka ne a cikin kogon, sai kama rigar sai ya tube don bai samu abin da zai toshe ramukar ba. Rigar sai kama ya ga ya toshe wannan rami, ya toshe wannan, sai da ya toshe ramukan gaba ɗayan su, rigar ta ƙare, ga rami ɗaya ya saura. Da me zai toshe ramin don bai san me a ciki ba, sai ya sa kafa sai ya toshe rami. Sannan ya ce ya Rasulallah shigo. Manzo Allah yana shigowa ya zauna, ya ce ya Rasulallah ka gaji, kwanta kai bacci, ni zan yi gadin ka har gari ya waye. Sai da manzo Allah ya kwanta kan cinyar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Annabi yana bacci, shi ba yana zaune yana gadi. Wannan rami da ya toshe da kafa shi maciji ne a ciki. Kami an kara maciji ya sare shi, yana jin maciji ya cije shi bai daga kafar ba, sai da dafi ya hau kansa, kamanninsa suka canja, fuskarsa ta kumbura, idanunsa suka yi jajawur, hawaye ya fara zuba da idonsa saboda dafi. Hawayen sai ya zubo kan kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kwance kan cinyar Sayyidina Abubakar. Zubar hawayen sai sa annabi ya farka. Yana farka ya ga Sayyidina Abubakar ya canja. Ya ce lafiya? Ya ce kwanta ya Rasulullah, kwanta kai bacci, ka gaji ya Rasul, kwanta kai bacci ya Rasul. Me yake faruwa? Ya kai Abubakar lafiya? Yana ya Rasulallah ka gaji, hutu kake da buƙata, akwai tafiya a gabanmu da safe, kwanta ya Rasulallah, kwanta ya Rasulallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kai ya kalle shi sai gane abin da ke faruwa. Ya ce me ya same ka? Ya ce ina tsammanin maciji ne ya cije ni ya Rasulallah. A ina? Ya ce a ramin nan da na toshe da kafata. Ya ce to dan me ba za ka ɗaga kafar baka tada ni? Ya ce ya Rasulallah kana bacci da maciji ya tsira ne sai a tada ka. Kana bacci ya Rasulallah? A yanke ma bacci ya Rasulallah?
ƙara in mutu da a yanke maka bacci bayan kai wannan tafiyar da kafa. Wai lokacin kuma ne yana ina? Wai wayannan masu zagin sayyidina Abubakar suna ina a lokaci? Suna ina? Shi wali na yana ina? Yana ina? Wai wannan a saurara, wai wannan ku saurara, ba mu jahilci barazanar da ake kan malaman sunna ba. Kar ku ɗauka ba mu san da ita ba. Kar ku ɗauka ba mu san barazanar da ake kan malaman sunna ba, da shirye-shiryen da ake, kar ku ɗauka ba mu sani ba. Wallahi mutuwa kan wannan da'awar mu a wajen mun ɗauke shi ɗaukakar daraja ne. Har yanzu ba mu sani ba darajar mu a wajen Allah ta kai ya azurta mu da shahada ko ba ta kai ya azurta mu da shahada ba. Da Allah zai azurta mu da ita, mu mun ɗauka ɗaukaka da daraja muka samu wajen Allah. Wai wannan wai shine wai tsine masa albarka da shi zaka shiga aljanna, wai shine ibada, wai kai masoyin annabi ne amma wannan kake zagi kana tsine masa. Wai amma to in kai masoyin annabi ne, me yasa baka san abin da annabi yake so? Me yasa baka da abokin gaba sai abin da annabi yake so? An tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, a duniya wa kafi so kafi ƙauna? Yace Aisha. Ya Rasulullah, ba a cikin mata ba cikin maza? Yace babanta. Wane ne baban nata? Waye baban nata? Yassa manzon Allah yake aure, yassa ta ciki shi. Wai amma da annabi da yar, wai da shi uban da yar duk yan wuta ne. Sai kai bakin ba ma guje, wai kai ne dan aljanna. Menene aikin ka? Sa bakan riga, ga bakin rawani, ga bakan hula, ga bakin wando, ga bakin ido, kan bakan kwalta, ga ba. Sai ka gama yawon banza a gari ka koma dan kurun da tsohuwa ta aje wa kaninka ka shanye. Wai amma wa'annan ba su taimaki addini ba, kai ka san menene addini, kai ka san musulunci. Wai kai ka san musulunci. Kai ku saurara, wai bari in tambaye ku, da aka turo manzon Allah, manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Mutanen duniya Allah ya turo ni zuwa gare ku, duk duniya ta ce ƙarya kake, wa ya ce gaskiya ka faɗa? Wa ya faɗa? Wa ya ce sadaqata ya rasulullah? Ku saurara, mutanen da suka fara musulunta a duniya mutum huɗu ne. Mutum nawa? Mutum huɗu. Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, matarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanda ya tashi gidan wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaid ibn Harisa, wanda ya tashi gidan wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Wayannan mutanen huɗu duk duniya su suka fara musulunta. Duk duniya su suka fara me? To bari mu kalli wayannan mutanen guda huɗu, mu ga musuluncin su irin na Sayyidina Abubakar ne. Na farko Khadija radiyallahu anha. Khadija matar waye? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah bari tambaye ku, sai na tsaya takarar gwamnan jihar Kaduna, sai matata ta ce ta dangwala min ƙuri'a. Wani abin mamaki ne? Ta ce ta goyi bayana, abin mamaki ne?
Mata ta ce dama. To dama me ya kamata ta yi? Ba ku an samu ba. Dama wa ya kamata ta zaba? Ai ba ta zaɓe ni ba ne abun mamaki ko? Ba ta yi ne ba. Ba wai a ce ta zaɓe ni ba. Ta zaɓe ni dama abin da ya kamata ta yi kenan. Kar ku manta gaskiyarsa da adalcinsa da taƙawarsa da tsoron Allahnsa da kunyarsa da tawali'unsa da riƙe amanarsa su suka ja hankalinta ba har ta ce tana son shi ta aure shi. Ta nuna masa ƙaunar da ba a taɓa samun mata ta nuna wa mijinta irin wannan ƙaunar ba. Sai ya ce ni annabin Allah ne, sai ta ce ta yadda. Ina abin mamaki a ciki? Mun samu guda nawa? Na biyu, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Waye baban Sayyidina Ali radiyallahu anhu? Abu Talib. Waye Abu Talib? Baffan wa? Baffan Annabi Muhammad. Allahu akbar. Ina ma Muhammad Auwal Albani yana zaune wurin da muke wannan wa'azi. Baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kamin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi rayuwa ta yunwa da wahala a garin Makka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Abbas, ya ce ya kai Abbas, amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga ɗan uwa Baffa Abu Talib, gashi da iyalai da yawa, gashi da ƙarancin abun hannu, bai kamata mu sa ido ba. Abbas ya ce ya za mu yi? Ya ce mu je cikin yaransa, kai ka ɗauki ɗaya, ni in ɗauki ɗaya, mu kawo gidanmu mu riƙe su, mu rene su, aƙalla mun rage masa nauyi, shi sai ya ji da sauran. Abbas ya ce laqad asharta bir ra'ayi, hakika ka kawo magana mai kama hankali, ɗan uwa mai daraja, zo mu ci. Suka kama hanya sai wajen wa? Sai wajen Abu Talib. Suna zuwa, Abu Talib ya ce me ke tafe da ku? Manzo Allah ya ce ya kai baffa, kaga yadda ƙasa take, ana cikin wahala, ga yunwa, ga talauci, gashi Allah ya baka zuri'a da yawa. Shi da muka zo in ka amince, ni zan ɗauki guda ɗaya cikin 'ya'yanka, Abbas zai ɗauki guda ɗaya, kai kuma kai fama da sauran. Abu Talib ya ce amma kun yi tunani kuma kun taimake ni, ina godiya, Allah ya ƙara zumunci. Sai ya ce musu da'ali aqilan wasna'a ma badalakuma. Ya ce abin da nake so ku bar mun aqilu, in dai kun bar mun aqilu ba zan iya rabuwa da aqilu ba, sauran duk abin da kuka ga dama ku yi, na amince. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauko Aliyu ibn Abi Talib, sai Abbas ya ɗauki Ja'far ibn Abi Talib, sai ya tafi da shi. Sai da na Aliyu sai zama tun yana ƙarami yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abincin gidan annabi yake ci, ruwan gidan annabi yake sha, annabi yake masa sutura, annabi ke tarbiyyarsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni annabin Allah ne. Sai ya ce na amince. Me abin mamaki a ciki? Me ya kamata yi? Ai idan yayi sabanin wannan shine me? Shine abin mamaki. Ba idan yayi wannan ba. Mun ji guda nawa? Na uku, Zaid bin Harisa. Zaid bin Harisa bawa ne. Wasu malamai sun ce bawa na Khadija, ita ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa. Ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa hidima. Mahaifin Zaidu hankalinsa ya tashi, ba inda bai zagaya a duniya neman ɗansa ba. Ina ɗansa ya shiga? Ya yi kuka har ya gaji, yana tafiya yana rera waƙa, yana bakaitu ala zaidin walam adar ma fa'al a hayyun fayurja am atadunahu ajal. Yace na yi kuka, na yi kuka akan Zaidu, ba san halin da yake ciki ba, yana nan da rai, in ci gaba da fatan wata ran zai dawo hannuna, ko ma ya mutu ban sani ba. Da haka ne har ya zo Makka, sai kuma ya samu labarin Zaidu yana nan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin annabi ba ba shi annabtaka ba. Tun a wannan lokaci da ya zo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya ce an ba mu labarin kai mutumin kirki ne, mai girmama baƙi, mai kunya, mai ladabi, mai tawali'u. Ya faɗi siffofi, mai gaskiya, mai amana. Ga ɗana a wajenka a matsayin bawa, dama ɗa ne aka sace shi, ina so ka sayar mun da shi in biya ka domin in tafi da shi gida ya rayuwa ta ɗa ta ‘yanci ba ta bauta ba. Manzon Allah sa ce kai ne babansa? Ya ce ƙwarai, wannan da muke tare da shi babansa ne. Manzon Allah ya ce to ga wata hanya da tafi wannan sauƙi. Wace hanya ce wannan? Ya ce mu kira Zaidu a tambaye shi, in ya amince zai tafi tare da ku, ban san ko kobo, ɗanku ne, ku tafi da kayan ku. Amma idan ya amince zai zauna da ni, ku kuma ya zama za ku yi haƙuri ku bashi. Dattijo ya ce a wannan mai sauƙi, wane ne zai zaɓi bauta akan zaman yanci? Manzon Allah ya ce a kira Zaidu. Zaidu ya zo, manzon Allah ya ce kalli wannan, ka san su, waye wannan? Ya ce mahaifina ne. Waye wannan? Ya ce baffana ne. Aka rungume juna aka yi ta kuka, suna ba shi labarin wahalar da suka sha kamin su gane inda yake. Bayan an gama sai manzon Allah ya ce to ya kai Zaidu, sun zo suna so in sayar musu da kai su fanshe ka domin ka je ka rayu cikin yan uwanka da danginka, amma na ce zan kira ka in baka zaɓi. In ka zaɓi zama da su ba sai sun biya ko kwabo ba, sai ka tafi ka je ku zauna da yan uwa da dangi a ci gaba da zumunci. In kuma ka zaɓi zama da ni, to su kuma sun ce za su yi haƙuri su baka. Saboda haka duk wanda ka zaɓa yanzu kake da zaɓi. Yana ɗaya kai kalli baban, ya ce baba, ya ce ku yi haƙuri, wannan mutumin ba zan iya rabuwa da shi ba. Uban hankalin sai ya tashi, ya ce za ka zaɓi rayuwar bauta a kan rayuwa ta ‘yanci, dangi da ‘yan uwa na can Najeriya. Ya ce baba ka yi haƙuri, ni na ga wani sirri tare da wannan mutumin, rayuwa da shi a bauta ya fi rayuwa nesa da shi a ‘yanci. Domin hankalin uban ya kwanta, manzan Allah ya tara Quraysha ya daga hannun Zaidu, ya ce Zaidu ni ibini arithuhu wa yarithuni. Zaidu, ku shaida daga yau ɗana ne, zan gaje shi zai gaje ni. Uban da ya ji wannan sai farin ciki ya kama shi. Daga ranar ake kiran Zaidu Zaidu bin Muhammad, daga nan aka daina cewa Zaidu bin Harisa. Haka aka ci gaba da kiran shi Zaidu bin Muhammad har sai sanda Allah ya saukar da aya ya ce ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Yawa.
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Yayi.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Da wannan aya aka rushe adoption. Daga nan ya zama baya halatta a cewar dan wani dan wani wanda ba shi ya haife shi ba. Daga nan ne aka dawo ake kiran Zaidu Zaidu bin Haritha. Amma dai yana gidan wa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye masa aure? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzan Allah ya ce ni annabin Allah ne, sai shi ma ya ce ya yadda. Akwai abin mamaki? Da Allah me ya kamata yi? Ya ce bai yadda ba, shine mai? Mun samu mutum nawa? Sai Sayyidina Abubakar. Shi Sayyidina Abubakar dattijo ne a gari, ɗan kasuwa, multimiloniya, bai bukatan komai wajen kowa sai dai a nema a wajen shi. Sannan al'ummarsa sun ɗauke shi shugaba a cikinsu. Amma sai manzon Allah ya ce ni annabin Allah ne, ya ce na yadda da kai, na yi imani da kai, da raina, da dukiyata, da mutuncina, da girmana, da komi nawa na sarayar da shi, ba da umarnin da kake so kawai shi za a aiki da shi. Da Allah da musuluntar wannan da musuluntar wannan ukun wace ta shi ba da mamaki? Shi yasa kana iya cewa shi ne na farko wanda ya musulunta a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara daga annabi sai wa? Sai shi.
Wannan ne ya jawo yadda da amincewa da siƙa da ƙauna ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zaɓi wanda zai raka shi a hijira ba sai shi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru thaniya sunaini iz huma fil gari. Yayin da suke cikin kogo, wada wada aka ce huma ɗin nan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawa da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Malamai suka ce wannan toshe ramummuka da sayyidina Abubakar yayi, manzon Allah sai da ya sakan kama shi. Kun san me ya sakan kama shi? Manzon Allah ya ce ku toshe dukkan wata ƙofa da ake shigowa masallaci. Ya ce amma ku bar ƙofa sayyidina Abubakar ita kaɗai za a bari. Kowace ƙofa a toshe. Duk ƙofar da sauran sahabbai ke shigowa a toshe, a bar ƙofar wa? Me yasa? Shi ya tottoshe. Sai Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake faɗa wa sahabinsa, man huwa sahibuhu? Da nasi na me? Da nasi na Alqur'ani mai girma. Da wannan duk mutumin da ya ce Sayyidina Abubakar ba sahabin Annabi ba, arne ne original, not photostat copy. Amma ba dan shi an da wannan sahabi ne. Wannan shi suke cewa ya kashe manzan Allah. To ba nan za abin zai ba ku mamaki ba. Me manzan Allah yake faɗa wa sahabin nashi? Iz yaqulu li sahibihi maza? Iz yaqulu li sahibihi la tahzan. La tahzan. Me yasa Annabi ya ce masa la tahzan, bai ce masa la takaf ba? Limaza qala lahu la tahzan wa lam yaqul lahu la takhaf? Me yasa bai ce kada ka ji tsoro ba? A yaushe? Daidai lokacin masu bin sawu arna da makamai an sa duk wanda ya kawo gawar Annabi ko dare ko gawar Abubakar ko dare za a bashi raƙumi 100. In ka kawo su su biyu, raƙumi nawa? Raƙumi 200. Wannan ya sa duk kafirin da ke ji da kansa a wajen jaruntaka ya ɗau takobi ya tafi neman raƙumi 200. Kamar yanzu a ce za a baka tirela 200. Yaya? Ai ba sai jarumi ba, haɗa wani kumama kumama da ɗan tsumburburi tsumburburi zai tashi ya ɗan harraka ga kudu. Raƙumi 200. Ah, ai kada ku manta, bayan sun fita daga cikin kogo, nema ya lafa, ai sun fita gidan Ummu Ma'bad, wannan dattijuwa mai karrama baki masu wucewa. Da suka fita gidan Ummu Ma'bad, dukkan dabbobi an tafi da su kiwo, ba wata dabba a gidan sai wata tsohuwar akuya mara lafiya tana kwanci. Ummu Ma'bad hankalinta ya tashi, ga baki masu karamci, duk da bata san su waye ba, amma babu abincin da za a ba su, babu ko ɗan dabba da za a tatsi nono a ba su su sha. Hankalinta ya tashi, ta ce ga baki masu daraja, dabbobi sun tafi kiwo da nisa, ban san me zan baku ku sha ba. Manzo Allah ya ce wacce akuya da ke kwance ba? Ta ce Allah sarki, ai wannan ta tsufa dama, ko ma tana da lafiya ba nono a hantsar, balle kuma ba ta da lafiya, ba ta ma iya zuwa kiwon ne, shi yasa ganta kwance. Manzo Allah ya ce ba matsala, in kin amince ni zan tatsa. Ta ce ka tatsa? Ya ce ƙwarai da gaske. Me za ka tatsa? Ya ce madara. A nan? Ya ce aki ce kin amince mana. Ta ce ai ko yau zan ga iko Allah, na amince. Manzo Allah ya kalle ta ya ce kawo ƙwarya. Ta ɗauko wani ɗan ƙoƙo, ya ce ƙwarya. Tana kawo, manzon Allah ya tara ya bismillah, yana kama hantsa yana matsa, sai ga madara na zuba garari garau. Wannan mata ta tsaya tana kallon ikon Allah, yana matsawa, kamin a ankara ƙwarya ta cika, ya ce kawo masaki. Duk wata kwantena da ke gidan sai da ya cika ta da madara. Wato ba shi ba, madara yau ta zama wato bonanza, kowa ma zai sha.
Bayan sa su sun koshe ce, to wataƙila Allah zai kawo su bakin kina da abin da zaki ba su. Mijinta yana dawowa ta bashi labari, ya ce ina tsammanin annabin nan da Qurayshawa suke nema su kashe ni. Kusa me zai baku sha'awa? Bayan sun bar nan, ai a lokacin da Suraka ibn Malik ya hange su, yana hanga su su biyu, farin ciki ya kama shi, ga raƙumi 200. Suraka ya zara takobi, ya zabura da doki, ya tinkare su. Yana zaburar doki sai ƙafafun doki suka nitse cikin ƙasa, sai aka yi a dungure sallar mage da shi. Ya dawo ya hau ya sake zaburar doki, ƙafafun doki suka yi sinkin a cikin yashi, aka sake juye shi. Da aka yi sau uku ya yi shiru, ya ce mutumin nan fa annabin Allah ne da gaske. Ya ce bari in shafa wa kaina lafiya. Da ya samu ya zaro ƙafafun raƙuminsa, sai ya ce ya Muhammad, da aminci zan zo ba da faɗa ba. Manzo Allah ce to inda aminci zaka zo, bismillah. Da ya zaburo doki, doki bai burki ba sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya san balaraben jahiliya zai yi kafirci, amma da ya alkawari ya warware ƙara a mutu. Yana isowa manzon Allah ya ce ya kai Suraka, ka fito neman raƙumi 200. Suraka ya shiru ya rasa mai zai ci. Ya ce ya kai Suraka, me za ka ce idan na ce na maka kyautar mundayen zinarin da duniya ke labarinsu wanda Kisra yake sakawa, in na ce na baka su kyauta me za ka ci? Ya ce mundayen zinari ya Rasulallah? Ya ce ƙwarai. Wanda Kisra ke sawa? Ya ce ƙwarai. Ya ce ya Rasulallah ka bani? Ya ce in kana so. Ya ce ya Rasulallah ina so. Ya ce na baka. Ya ce uktub hali ya Rasulallah. Manzon Allah a rubuta mun ga takarda. Manzon Allah ya ce uktub halahu ya Ababakar. Ya kai Abubakar rubuta masa. Sai na Abubakar ya karɓi takarda ya rubuta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya amurukum an tulbisu Suraka ibnu Malik siware Kisra, wassalam. Suraka ibnu Malik yana karɓan takarda je gida ya aji, ya san a kwana a tashi ranar za ta zo. Har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah ranar bata zo ba. Sai na Abubakar ya zama khalifa, takardar sa nan aji. Sai na Abubakar ya rasu, takardar sa nan aji, yana nan yana jira. Sai na Abubakar bayan ya zama khalifa, a lokacin aka yi yaƙin Farisa, bayan sai na Umar ya zama khalifa, wanda shine sirrin gabar 'yan Shi'a da Sayyidina Umar, saboda shi ya ruguza daular su ta Iran, ita ce daular Farisa. Kisra ya cika wa rigarsa iska, aka ɗebo dukiya mai yawa. Akwai 'ya'yan Kisra guda uku a lokacin aka kamo su a matsayin kuyangi. Kun san me Sayyidina Umar yayi? Wayannan 'ya'yan Kisra guda uku, ɗaya ya ce ina Abdurrahman ibn Abi Bakr, ya zo ya ce na baka ita ka aure ta. Ɗaya ina Hussein ibn Ali ibn Abi Talibin, ya ce na baka ita ka aure ta. Ɗaya ina Abdullahi dan Umar, ya ce na baka ita. Ɗaya ya ba ɗan Sayyidina Abubakar, ɗaya ɗanwa Sayyidina Aliyu, ɗaya ya ba wa ɗansa. Wacce aka ba Husaini ya aure ta, wannan ne sirrin, saboda Husaini ya auri 'yar Kisra shugaban ƙasar Iran na wancan lokaci, yasa duk 'ya'yan manzan Allah 'yan Shi'a ba ruwansu da su sai Husaini, saboda ya auri 'yar sarkin garinsu. Bari tambaye ku, Husaini kadai Sayyidina Aliyu ya haifa? Husaini kadai Sayyidina Aliyu ya haifa? 'Ya'ya nawa ya haifa? To me yasa 'yan Shi'a dubo ruwansu da 'ya'yan gaba ɗaya sai Husaini? Saboda shi ya auri 'yar sarkinsu.
Ba Husainin ne damuwarsu ko baban Husainin ko kakan Husainin ba, ba su cikin ajandarsu. Da Husainin ne damuwarsu, a da sun so sauran 'ya'yan. Da Sayyidina Aliyu ne damuwarsu, da sun so sauran 'ya'yan Sayyidina Aliyu. Da kakan ne damuwarsu, da sun so surukansa. Amma menene? Ya auri 'yar sarkinsu. Kun san wani abu kuma? Duk limaman Shi'a gaba ɗayansu cikin 'ya'yan Husaini waɗanda suka fito daga tsatson wannan matar su kaɗai ne limaman 'yan Shi'a. Ba wani liman cikin limaman 'yan Shi'a da ba jikan Kisra Yazdajird shugaban ƙasar Iran ne ba. Duk limaman 'yan Shi'a gaba ɗayansu guda 11 nan gaba ɗayansu daga zuri'ar Kisra ne. Ba ɗaya wacce take daga zuri'ar Annabi ba ta hanyar Kisra ba. Yaudara ce da ake gaya muku wai suna son manzon Allah, yaudara ce wai suna son Sayyidina Aliyu, yaudara ce suna son Husaini. Ƙarya suke, ƙarya suke, ƙarya suke. Wa suke so? Kakansu ba ma guje tsohon tsarkin Farisa shine wanda suke so. Kun san muna can muna ta ɗauki ba daɗi da 'yan bidiya, ba mu san ga wasu baƙaƙen arna a nan gurin suna haddasa mutane ɓanna a bayan ƙasa ba. Kun gane karatu? Kun fahimci karatu? Shi yasa zaka ji ana labbaika ya Husaini, labbaika ya Husaini, labbaika. Ƙarya yake yi. Abin da yake so ya ce muku labbaika ya Kisra Yazdajir. To amma in ya kira sunan Kisra za ku gane shi. In ya kira Kisra ba za ku bi shi ba, ko za ku bi shi? To sai ya makale. Dukkansu daga tsatsan wannan mata Iraniya Farisiya wacce Husaini ya aura. To don me ba za ku girmama Sayyidina Umar ba shi da ya yi sanadiyar auren? In duniya da adalci. Dan me ba za ku yi wannan ba? Suraka ibn Malik yana zaune sai ya ji labarin an ci Kisra da yaƙi. Labari ya cika Madina, an zo da mundayen Kisra, abun kallo ne, kowanne zinari ne madarasa. Suraka nan take ɗauko takardar shi tsohuwar ajiya, ya dado da gudu sai fada, sai gidan Sayyidina Umar. Yana zuwa ya ce Amirul Mu'minin yake so ne magana da shi. Yana isowa, lafiya Suraka? Ya ce Annabi ya mun alkawari tun yana da rai cewa ya mun kyautar wannan mundayen zinari na Kisra nan. Annabi ya mun alkawari tun yana da rai ƙwarai da gaske. Kana da hujja? Ya ce ƙwarai. Ina hujja? Ya ce ga takarda, dama na shi rubuta mun. Sai miƙa wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana kallon takarda sai gane rubutun Sayyidina Abubakar. Ya san rubutun Sayyidina Abubakar. Yana dubawa sai ga rubutun Sayyidina Abubakar. Ya ce ran da suka hijira ga inda na haɗu da su, shi da Abubakar, ya sa Abubakar ya rubuta mu. Sai na Umar yana dubawa sai ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da umarni cewa a ba wannan bawan Allah wa'annan suware na Kisra. Yana ganin rubutun sai Abubakar ya fashe da kuka. Yayi kuka, yayi kuka, ya sake miƙewa cikin jama'a ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne. Kai wallahi ni ma ina ƙara shaidawa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai na Umar ya ce aina suware Kisra? Aka ce ha hiya zihi ya rasulullah. Ya ce ku kawo su. Aka kawo ce ilmi Suraka ibn Malik. Ku saka wa Suraka ibn Malik. Ana saka masa ya ce kai an ce mu hadda alkaban Kisra da aka yi wa ado da gwal. Annabi ya ce a bashi mun da ku kara mashi, a rataya masa alkyabba. Ku wai waɗannan su ne maƙiyan manzan Allah. Wane ne masoyin manzan Allah? Wali na Ulubaro. Wai sai mai murƙushe 'ya'yan mutane da sunan muta.
Na ga nuno wata a intanet tana ta rusa kuka. Tana yanzu na gane mutumin na ashe a banza ya murkushe ni, Allah ya ta. Muka ce alhamdulillah tunda Allah ya sa kin gane. Maza tafi asibiti a test. In Allah ya sa ba kanjamau, alhamdulillah. A samu wani ahalin sunna mara kanjamau a haɗa ki lahiya lahiya. Idan akwai kanjamau to ba za a rasa ahalin sunna shi ma tsautsayi hau kan shi ba. Ya auri wata bazawara ya je ya taɓo kanjamau, sai a haɗa ki tare da shi kawai. Kanjamau plus kanjamau is equal to kanjamos. Ku yi ta kanjamewa har ku tafi aljanna. Wai menene muhallin shahid? Mutanen Makka sun sa raƙumi 100 a kawo musu manzan Allah ko Sayyidina Abubakar. Wannan kisa ta Suraka ibn Malik ta tabbatar da wannan alƙawari ko bata tabbatar ba? To wannan yasa jarumawa an ɗauki takubba, ga sunan har sun iso bakin wannan kogo, suna tsaye bakin kogon, wasu na cewa ba mamaki suna ciki, wasu na cewa ta ina za su bi su shiga. Ai wannan kogon ai daban da wani abu ya shiga nan gurin an daɗe ba ganin ko ina yayi kura da yana yana. Sai na Abubakar da manzon Allah suna ciki. Kun san me ya faru? Bakin ciki sai cika zuciyar Sayyidina Abubakar. Bakin ciki, damuwa, ba tsoro ba, bai ma san abin da ake cewa tsoro ba. Tsoro sai na Abubakar bai ma san shi ba. Kai ne ka san tsoro. Eh, kai ne ka iya shigewa can karkashi. Kai ka san wannan, shi bai ma san tsoron ba. Ya san tsoro? Bai san shi ba. Da ya san tsoro zai iya biyowa? Zai iya biyowa? Zai iya wannan rakiya mai hatsari? Shi yasa Qur'ani bai ce masa la takaf ba, sai ya ce la tahzan. Saboda ma khafa Abubakar radiyallahu anhu, shi damuwarsa shine kar wani abu ya samu annabi. Shi yasa malamai suka ce wato bambanci da ke tsakanin tsoro da bakin ciki, da har Qur'ani ya ce la tahzan bai ce la takhaf ba, suka ce li'annal khawfa lin-nafsi wal huzna lil ghairi. Shi tsoro kai ne baka so wani abu ya same ka, shi ake cewa tsoro. Duk sanda ka ji an ce mutum ya tsorita, menene damuwar shi? Kan shi, kar wani abu ya same shi. Sayyidina Abubakar rayuwarsa ba ta cikin ajandar shi, ya riga ya ba da ita. Da kake cewa ya gudu a yaƙin Badar tare da wa? Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da Sayyidina Umar. Annabi ya ce ku zo mu hau dutse. Kenan annabin gudu yayi? Kenan annabin matsoraci ne? Matsoraci ne? Da yake cewa gudu a huɗu, matsoraci ne? Da Abu Sufyan ya zo yana kwala kira, aina Muhammad? Annabi ya ce ku ƙyale shi. Aina Abubakar? Ya ce ku ƙyale shi. Aina Umar? Ya ce duk ku rabu da shi. Ya ji shiru, ya yi tuntsire da dariya, ya ce duk sun mutu wa'annan. Ya ce duk ku rabu da shi, za mu sake haɗuwa da shi, zai san mun mutu ko muna. Can sai ya buɗe baki sai ya ce ila Hubal, yau Hubal ya yi sama, yau gunkin mu Hubal ya samu ɗaukaka. Manzan Allah ya ce ya taɓo Allah, kar ku bashi, ya taɓo Allah, ku taka masa burki, ku taka masa burki. Shi yasa za ka ga za ka daɗe kana mana iya shege ba mu tanka ba. Ka zage mu, za ka daɗe kana yin wannan ba mu tanka ba. Amma in kana so ka ga tsiya na tafiya da kafa ta zage annabi. Ranar za ka ga tsiya na tafiya da kafa har ka taɓa ta ka ce tsiya ashe da mu haka kike. Idan baka taɓa tsiya ba ma ranar za ka taɓa ta. To shi ba rayuwarsa ba ce.
Tabo Allah, ya ce ku ba shi ansa. Nan take aka ba shi ansa. Sai na Umar ya ɗaga murya ya ce Allahu a'ala wa ajal. Ya ce Allah shine sama da Hubal, Allah shine mafi ɗaukaka da Hubal. Ya ce oho, lana Uzza wa la Uzza lakum, mu kafirai muna da Uzza, ku ba ku da Uzza. Ku san me yake faruwa? Nan da ke ya ce ku ba shi ansa, ya taɓa haƙƙin Allah. Sai na Umar ya ɗaga murya ya ce Allahu maulana wala maula lakum. Yanzu wannan tsoro ya ji, gudu ya ji, ya kai wannan matsoraci. Shi yasa ga aka taɓa Allah ba ma shiru, ba ma me, ba ma shiru. Kuma duk wanda ka riƙe, inda ka ce ka bi mana annabi, mu ba mu da matsala. Duk wanda za ka riƙe, ba abin da ya dame mu. Ba har kusa da gidan malamin mu aka je ba, ana tada ƙura, ana ku zo mu kama gausi a lahira mu huta, gidan da ke da gausi gidan na mummunai ne, gidan da babu gausi gidan munafukai. Wace an samu ka ba da? Muka ce in gausin nan kayan daɗi ne, a ci daɗi lafiya. Mu mun riƙe annabi, ya ishe mu. Ko bai ishe ku ba? Ya ishe ku ko bai ishe ku ba? Ku zazzaga. Duk wanda annabi ya ishe shi ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Sayyidina Abubakar bai san me ake cewa tsoro ba. Damuwa ya shiga da bakin ciki. An gudu ba a tsira ba, ga wani abu zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya Rasulallah, law nazara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana. Da ɗaya daga cikinsu zai leƙa ta ƙarƙashin ƙafarsa da ya hango mu. Manzon Allah ya kalle shi ya ce ya Ababakar, ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma. Me kake tsammani zai samu mutane guda biyun da Allah ne na ukunsu? Ashe shiga kogon da suka yi ma ba tsoron kafiran ne yasa suka shiga kogon ba. Annabi ya san Allah zai tsare su, amma me yasa ya ce mu shiga kogo mu koya? Domin mu da za mu biyo baya a koya mana cewa mu koyi tsari da planning da bin hanyoyin da suka dace domin cimma bukatanmu. Mu ake so a koya wa darasi. Ba tsoro annabin ya ji ba, ba tsoro sayyidina Abubakar ya ji ba, ba shi yasa suka buya ba. Ga arna da takuba a bakin kogo, ya kamata su tsorita ko bai kamata su tsorita ba? Sayyidina Abubakar ya shiga damuwa kar wani abu ya samu annabi, shi ko ya mutu ba matsala. Sai annabi yake ce masa ma zannuka bi thnaini Allahu thalithuhuma. Menene tsammaninka da mutane biyun da Allah ne na ukun su? Wasu ne mutane guda biyun? Na farko annabi dawa eh da waye na uku? Waye na uku? Allah ya tsare su ko Allah bai tsare su ba? Allah ya tsare su, ya fidda su daga cikin kogo. Shi yasa Allah ce iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ma man? Ma'a an-nabi wa Abi Bakr as-Siddiq. Ma man? Ma'a an-nabi wa Abi Bakr as-Siddiq. Ma man? Ma'a an-nabi wa Abi Bakr as-Siddiq. Ma'a an-nabi wa Abi Bakr as-Siddiq. Wanda Allah ya ce yana tare da shi, annabi ya ce Allah na tare da shi, annabi ya ce ina tare da kai, Allah ya ce ina tare da kuku biyu. Kai dan ka ce baka tare da shi sai me? Kai dan ka ce baka tare da shi sai me?
Kai dan ka ce baka san shi sai me? Kai dan ka zage shi mai zagin zai rage mashi? Kaiwa kunun bayan ludayi karan kada miya. Kai asuwa, wai sallah ta zo, wai farashin jaki ya tashi, bisa wani dalili? Bisa wani dalili farashin jaki zai zo saboda zai tashi saboda sallah ya ta zo? A bisa wani dalili? Kai asuwa, me za ka rage shi? Kai, you are just a zero behind a decimal point. Allah ne yake cewa inna Allah ma'ana. Sai Allah ya ce fa'anzalallahu sakinatahu alaihi. Nan take sai Allah ya saukan masa da natsuwa. Wane ne Allah ya saukan masa da natsuwa? Aka ce Sayyidina Abubakar. Me yasa Allah ya saukan masa da natsuwa? Annabi ya gamsar da shi ba abin da zai samu annabin Allah. Allah zai tsara annabi shi. Yanzu ya samu natsuwa, ba abin da zai taba annabi. Ya samu me? Wai shine zai kashe annabi. Wai wannan ne zai kashe annabi. Wai wannan shine zai kashe manzon Allah. Wasu malamai suka ce fa'anzalallahu sakinatahu alaihi, suka ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa ayyadahu bi junudin lam tarauha. Allah kuma ya karfafe shi da rundunar da baku ganinta. Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan fa waja'ala kalimatal ladzina kafaru sufula. Kalmar kafirai Allah ya kaskantar da ita. Domin menene kalmar kafirai? Kiran wani Allah. Me kalmar kafirai? Shirka. Wai mutum zai mutu ma amma yana ya Husaini, ya Mahadi, ya Ƙa'im. Da Allah idan mutum zai mutu aka ce kira. Annabi ya ce man kana akiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna. Wanda maganarsa ta ƙarshe la ilaha illallah zai shiga ina? Amma saboda Allah bai san ka da rabo, za ka mutu ma Allah ya hana ka iya kiran la ilaha illallah, sai aka hada ka da ya ƙa'im, sai aka hada ka da ya Husaini, sai aka hada ka da ya Mahadi. Akwai wata mata mai sauraron waƙar Indiya, ta zo za ta mutu, wai sai za a lakanta mata kalmar shahada. Alhali kamin mutuwar ta babu ruwanta da kalmar shahada. Sai a ce ki ce la ilaha illallah, ita kuma sai ta ce hoti ho hoti ho. Ƙarshe ku abin da ya faru da hoti ho ta cika. Wallahi da wanda ya zo mutuwa ya ce ya Husaini ko ya Mahadi ko ya Ƙa'im, da wacce ta ce hoti ho uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Domin annabi cewa man kana akiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna. Akwai inda Allah ya ce man, annabi ya ce man kana akiru kalamihi ya Husaini. Akwai inda ya ce man kana akiru kalamihi ya Mahadi. Akwai inda ya ce man kana akiru kalamihi ya Qa'im. Wane ne Qa'im ne? Wane ne? Wane ne Mahadi? Wani ne wai yana can cikin dutse, cikin sardab, yau sama da shekarun annabi Nuhu wai bai fito ba. Kuma da zai shige dutsen wai sai da ya ɗauke Ƙur'ani ingantacce shi kada yake da shi duniya ya shige dutse. Yau sama da shekara 1000 ya ba Ƙur'ani ba, ya ba duniya babu Ƙur'ani na gaskiya. Wannan taimakon mu yayi ko matsala ya kawo? Yanzu haka kullum akwai mutum bakin kogon, kuma sun san ƙarya ce, tatsuniya ce. Da sassafe zai ce ukuruj ajjalallahu farjaka, ukuruj ajjalallahu farjaka. In ya ji shiru sai ya bari sai kuma gobe. Har ya tsoho ya mutu sai a sa wani. Yau sama da shekarun annabi Nuhu abin da ake ki. Wai ko ba a yi da tatsuniya ba ce. Wa kalimatullahi hiya al-ulya. Kalmar Allah ita ce madaukakiya. Menene kalmar Allah? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne, sannan Allah mai hikima ne. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi su yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا.
Jama'a, kar a manta da wa'azin gobe da asuba wanda Dr. Sa'id Yunus zai gabatar bayan sallan asuba a garin Samaru. Sai wa'azin mata insha Allah wanda malam zai gabatar gobe ƙarfe 8:30. Shi kuma wancan bayan sallan asuba ne, na maza ne, za a yi shi zuwa ƙarfe 7. Wannan kuma wanda malam zai gabatar a nan masallacin domin mata, shi kuma za a yi shi ƙarfe 8:30 ne insha Allah. Subhanaka.